Shin ko kun san yaya shagunan abincin musulman China yake? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Wannan shine layin Niujie, wato layin shanu kenan da yaren Hausa, wanda aka fi sani da yawan al'ummar musulmai da kuma babban masallaci wanda ya fi kowane masallaci daɗewa a birnin Beijing. A yau ina so in nuna maku kayan ciye-ciyen musulman ƙasar China. Ƙabilu 23 ne suke zaune a wannan yankin, inda 'yan ƙabilar Hui suka fi kowane ƙabila yawa. Wannan shine layi mafi shahara wajen kayan ciye-ciyen musulmai wanda ƙabilar Hui suka shahara wajen yi. Mutanen kowane yanki sukan zo domin cin abincin wannan wajen. Wanda mafi akasarinsa akan yi su da naman rago, naman sa da kuma kek iri-iri. Wajen yana da daɗin zuwa ta yadda zaka ji kamar ƙasar ka saboda yawan musulman da suke zuwa wannan wurin. Mutane suna yawan tambayar wai ta yaya ake gane abinci halal ne. Ta yadda ake ganewa shine zaka ga an rubuta Qingzhen. Wannan farfesun kayan cikin sa ne. Wannan kuma tsiren rago. Wannan kuma gurasa ce mai nama a ciki. Kun gani? Nama ne a ciki. Bari mu ɗanɗana. Wannan ɗanɗanon shi kamar ɗanɗanon meat pie ne. Shi kuma wannan farfesun kayan cikin, bambancin shi da namu shine ba su saka kayan miya a ciki kamar su tattasai, attarugu, albasa kawai suke sakawa da ƴar tafarnuwa, sai kuma kayan ƙanshi a ciki. Amma yana da daɗin gaske. Allah ɗaya gari banban, amma idan Allah ya kawo ka ƙasar China, wani abinci za ka fara ci?